Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Sarki Albarru, na rantse da Sarki Almuta'ali, bi rabbil Ka'aba, ƙarshen rantsuwa, idan ba na fi wa'annan mutanen kishi da ƙaunar talaka ba, Allah ya tsinan albarka. Ni Dan Baba na haƙura da jam'iyyata da na shekara sama da 15 ina wahaltawa. Na haƙura da jam'iyyar da nake samu, na haƙura da jam'iyyar da nake da mu'amala da mutane, na haƙura da jam'iyyar da nake da connection, na haƙura da duk wani ci gaba, na haƙura da appointment ɗina na cikin jam'iyyata, na yarda na ɓata da kowa a cikin jam'iyyata dan na bi wa'annan mutanen domin samar mana ci gaba da kuma kawo ci gaban Najeriya. Sadaukarwa fa ne ta duk abin da nake samu a cikin jam'iyyar APC. Na ce na fita daga cikinta kuma na shiga cikin wannan tafiyar domin a kawo sauyi. Amma waɗannan mutanen, saboda son zuciya da ƙaunar abin duniya, ku kasa daidaita kanku. Na rantse da Allah, sanda na bar jam'iyyar APC, ministoci, gwamnoni, MDs, MDs, appointees na federal government su suka dinga contacting ɗina, me yasa zan bar jam'iyyar APC, na faɗi me nake so a yi min. Ga abokina nan Kilishi, ku tambaye shi. Wasu mutanen shi ya dinga handling ɗinsu, because shi ya koma the following day, shi ya ce ya koma. Ba irin tayin da ba a yi min ba. Amma a wani lokaci, saboda ina da kyakkyawan niyya, na ƙi yarda. Wayata an kai ta jallin da ma kashe ta nake yi, saboda ina kallon na hango ci gaba a gurin wayannan mutanen, saboda ina kallon cewa ba wai kuɗi ne kadai abin nema ba, mutunci, daraja ya kana abin nema ce. Idan Najeriya nan ta gyaru, dukkanmu 'yan Najeriya ne, za mu fi kowa jin daɗi, musamman mu 'ya'yan talakawa. Kuma muna kallon cewa Najeriya ba za ta taɓa gyaruwa da irin wannan son zuciya da sarran ba. Wallahi duk waɗanda suke kiran su 'yan gwagwarmaya ne, ƙarya suke, munafukai ne. Mu ba ma ɓoye identity ɗinmu idan muna yi. Wato billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ɗaya kenan. A lokacin da waɗannan mutanen guda uku suka haɗe, Peter Obi, Atiku Abubakar, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da ma sauran waɗanda ake ganin sun taho, irin su Malami, irin su El Rufai, irin su Amaechi, irin su waye, da suka haɗu suka dunkule lokacin da suka taho gadan-gadan, sai na kyautata musu tsammani, billahi azimu, da kyakkyawar zuciya da yaƙinin cewa waɗannan mutanen dunkule wasu za su fi Tinubu ƙaunar talakawa, za su fi Tinubu kawo mutane ci gaba. Kuma nake kallon cewa sun fi Tinubu dama-dama cewa talaka zai ji daɗi idan ƙasa ta koma hannun wannan haɗakar. A lokacin da naga an yi wannan haɗakar, kallo nake yi cewar an dunkule guri ɗaya za a gyara Najeriya, kowa ya ji jiki, an taho za a gyara Najeriya. A wannan lokacin na yi musu kyakkyawan zato da tsammani na nagarta da amincin da nake kallon cewa sun taru suna kyamatar abin da talaka bai so. Ganin yadda muke shan wahala a ƙasar nan, ganin yadda talaka yake cikin musiba, ganin yadda tsaro ya ƙi samuwa a ƙasar nan, ganin yadda ake abubuwa, sai nake kyautata musu zato da tsammani. Amma wallahi Allah, daga ran da naga sun tarwatse, wannan yayi nan, wannan yayi nan, sai zuciyata da kwakwalwata da tunanina, Allah ya yassare min, ya buɗe min hijabi a kansu, na kalli cewa ashe sun fi Tinubu lalacewa, ashe sun fi Tinubu zunzurutun zalunci. Me sun fi Tinubu zalunci? Sun fi shi rashin nagarta. Shine mutanen da suka iya su ajiye buƙatar kansu, kowa ya aje buƙatarsa a kansa, a tunkari ƙasa, sai kowa kwaɗayinsa ya fito fili. Kowa sai ya nuna su cewa so yake shi sai ya zama president, ruwa a jallo, ko a mutu ko a rai. Wannan ta saka na ji a zuciyata cewa lalle waɗannan mutanen su ma ba ƙananan azzalumai ba ne. Su ma idan suka samu dama, billahi ladi sai sun fi Tinubu zalunci. Wannan ta sa ni a yanzu a ra'ayina gara ma Tinubun ya ci gaba da yi, saboda waɗannan mutanen, we are not ready. Ba ku shirya ba, kun kasa ku iya sulhunta kanku, ta ina za ku iya gyara mana tsaron ƙasa da tsaron Najeriya gabaki ɗaya? Kun kasa ku dai kawo daidaito a tsakaninku, kowa ya ajiye buƙatar kansa, a tunkara a dunkule guri ɗaya, a zo a yi facing problems, a solving. Amma kun dawo a junanku, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan ana zargin ya je ya karɓi kuɗi a gun Tinubu, wannan ana zargin shi ma ya je ya karɓa. Kuma idan ka ji zargi ana wai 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 wai, wallahi akwai gaskiyar zancen, saboda zance bai ƙirƙirar kansa. Idan ka kare iya shi da takalmi, wallahi ɗauka zai. Magana ta Allah da Annabi, ni kun yi disappointing ɗina, saboda wallahi azimu lokacin da muka shiga wannan harkar gadan-gadan bil haƙƙi muka fito muka yi ta. To amma yanzu mun gane cewa Al'amarin baki ne da baki kirin da baki wuluk da baki sidik, kaga kwara baki. Saboda haka kwara ma mu ci gaba da Tinubun, a ɗora Tinubun ya dawo ya ƙarasa, domin duk abin da zai mana dama mun riga mun karɓa, mun iya, kuma mun hau kan polisinsa. Amma ina fargabar ƙasan nan ta fita daga hannun Tinubu ta ƙara koma hannun ɗan Biyafara ko kuma ta koma hannun ɗan son zuciya. Na rantse da girman Allah mun sha wahalar da tafi wannan. Saboda haka mu ba ma munafunci, a sadda muke yi muna yi, sadda ba ma yi ba ma yi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Masu yawa sun rasa gaban mu, gaban in kun ga gaban namu uwar ku za ku yi da shi. Gaban mu shine muna kallon waye ya fi dama dama, domin muna cikin inna lillahi wa inna raji'una, muna cikin jarabawa ta shugabanni. Shugabanninmu ba masu kaunan mu ba ne. To saboda haka kwara wuyar da ka sani da kuma sabuwar wahalar da za a kirkiran maka ko kuma sabon bala'in da za a kirkiran maka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi a Najeriya. Talaka ka gane, to kai talaka ka gane da sabon gini fa kwara yaɓi. Sannan kuma ina mai baku tabbacin wannan wahala da muke cikin ta, Allah buwayi gagara misali, ubangijin da bai haifa ba, ba a haife shi ba, shi kaɗai ne zai iya maganinta. Mu dawo mu koma gare shi, mu ci gaba da addu'a da fatan Ubangiji ya sare mana wannan matsalar. Duk da mun san ad-duniya sududul mu'min wa jannatul kafir. Wannan duniya da muke ciki dama gida ne na jarabawa, gida ne na bala'i da masifa, kuma kurkuku ce, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi na wannan bara gurbin shugabanci da muke fama da shi. Allah ya sa mu dace.